Ta Musulunci, Modibbo Mukaddam Umar, a wannan gari namu mai albarka, wato Kumo, a ƙaramar hukumar Akko, a wannan jihar tamu ta Gombe. Allah ya haɗa mu cikin wannan safiya mai albarka, safiya wato yau ɗaya Lahadi, 1 ga watan Zulqa'ida, bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1447, wanda ya dace da 19 ga watan 4, shekara ta 2026 a irgen watan Bature. Allah ya haɗa mu da iyaye mata saboda ci gaba da darasi da muka saba daga wannan littafi mai suna Kaifa Nurabbi Auladana, yaya za a yi mu dinga tarbiyyan ƴaƴanmu, wa ma huwa wajibul aba'i wal abna, waɗanne abubuwa ne suka zama wajibi wato na ƴaƴa da kuma iyaye ɗin gaba ɗaya. Muna fata Allah ya sanya albarka a rayuwarmu gaba ɗaya. Allah ya ba mu ikon faɗa daidai, ya ba wa kunnuwa kyakkyawan saurara da fahimta. Muna roƙo Allah ya sa mu iya aiki da abin da muke karantawa ko ake karanta mana a koyaushe. Darasinmu na yau daga shafi na 15, bayan darasin da muke yi ya ƙare, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wasici ma wani yaro wanda yake shine Abdullahi bin Abbas, a lokacin da suke tare da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a hanyar tafiya. Ya gaya masa kalmomi waɗanda za su masa amfani a rayuwa, wanda muka tunatar da junanmu mu ma don waɗannan kalmomin su yi mana amfani a rayuwa insha Allah. Sabon darasin da za mu shiga yau sunansa Arkanul Islam. Arkanul me? Arkanul Islam. Wanda a zahiri ba bakon darasi ba ne. Da me da aka ce rukunan musulunci kusan da yawa sun iya. Amma akwai waɗanda suke ba da matsala ko suke samun damuwa dangane da haƙiƙanin bayanin yadda al'amarin yake. Rukunan musulunci, abin da ake nufi su ne ginshiƙai na musulunci, gwafanni na musulunci, tushe na musulunci, abin da a kansa ake ɗora musulunci ta yadda idan babu shi musulunci ba zai ɗoru ba. A turanci ana ce masa pillar, wanda misali kamar rumfa, idan aka yi ta tana tsaye, jama'a na ƙarƙashinta, dole akwai abin da su suka riƙe rumfan daga sama suka tokare ta a ƙasa. To wannan abin da ya tokare rumfan ya sa idan aka ture shi za ta faɗo, ko in ba dan shi ba da ba ta tsaya a can a matsayin ta rumfa ba, shine abin da ake kira da suna rukuni, pillar, shine abin da ake kira da suna cika-cikai ake cewa ko, wanda musulunci ba zai taɓa yiwuwa ba dole sai da waɗannan abubuwa guda biyar. Kamar su ne gwafannin da suka riƙe musulunci, idan an ture su to an ture a musulunci gaba ɗaya. Idan babu su, ba su tsaya da kyau ba, to musulunci bai tsaya da kyau ba sosai. Ina fata mun fahimta. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, me ya ce? Buniyal islamu ala khamsin. An gina musulunci na akan abubuwa ne guda nawa? Akan abubuwa guda biyar. Kamar irgen yatsun mu kenan. Abubuwa guda nawa? Abubuwa guda biyar. Abu na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Wannan shine namba na ɗaya. Shaidawa ba abun bauta na gaskiya sai Allah, kuma lalle Annabi Muhammad manzon Allah ne. Babu wani abun bauta da ya cancanta a masa bauta, bautan da ake yi na gaskiyar abun a bautawa, in ba Allah ba.
Amma za a samu ababen bauta da yawa na ƙarya ne, amma tunda a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gabanin a aiko shi har lokacin da aka aiko shi, ai a cikin ɗakin Ka'aba ma akwai abubuwan bauta masu yawa. Amma shin wannan abubuwan bautan sun cancanci a bauta musu? Ba su cancanta ba, don haka ababen bauta ne na ƙarya, sannan kuma akan ƙarya aka bauta musu. Amma ababen bauta na gaskiya wanda za a bauta musu da gaskiya, to ba su da yawa, balma ɗaya ne kawai, shine Allah Maɗaukakin Sarki, Allah subhanahu wata'ala. Shine Allah na gaskiya, shi kaɗai ake bautawa da gaskiya. Sannan duk abin da aka bautawa koma bayansa, to an bautawa ƙarya, kuma an yi ƙarya wajen wannan bauta ɗin. La ilaha illallah ita ce kalmar shahada, kalmar da da ita ake shiga musulunci, kalmar da idan mutum ya kiyaye ta, ya tsare ta har ranar mutuwarsa, ya zama ita ce kalma ta ƙarshe da ya furta, to wannan bawa ya ji daɗi, ya yi sa'a, aljanna ita ce za ta zama komarsa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakala aljanna. Duk wanda maganarsa ta ƙarshe ta zama la ilaha illallah, to wannan mutumin ya shiga aljanna. Ba fa zai shiga ba, ya me ya ma shiga, an gama. Allah ya sanya mu cikin bayinsa musulmi wanda za su shiga aljanna. Anna Muhammadar Rasulullah, lalle annabi Muhammad manzon Allah ne. Tunda aka ce manzo, to bawa ne kenan, ba Allah ba ne shi. Ashe kenan shi ba bauta masa ake yi irin yadda ake bautawa Allah ba, domin ba a haɗa Allah da kowa a cikin bauta, kowane ne shi. Duk darajarsa, ko da ya kai mala'iku daraja, ko da ya kai manzanni daraja, to shi ba a bauta masa tare da Allah, sai dai abin da aka ɗaura a kansa: ɗa'a, biyayya, riƙo da irin aikin da ya yi a rayuwa, rashin tsallaka layi da ya gindaya cewa ba a tsallakawa, rashin barin duk wani abin da ya umarni wa musulmi cewa dole a aiwatar da waɗannan abubuwa. Wannan shine ɗa'an mu ga manzon Allah, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi. Mawallafin littafi ya rubuta ma'anan abin da ya rubuta a layi na ɗaya. Yace: la ma'budu bi haqqin illa Allah. Ba wanda ya cancanta a bauta masa bauta ta gaskiya sai Allah. Wa Muhammadun tajibu ta'atuhu fi dinillah. Shi ko annabi Muhammad, yi masa da'a da biyayya a addinin Allah wajibi ne. Zaka kenan da'a, bauta ga Allah, da'a ga manzon Allah. Ko dai bauta ga Allah, bauta ga manzon Allah, haka ne? A'a. Bauta ga Allah, bauta ga manzon Allah? A'a. Bauta ga Allah, da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne kuma haka ba? Wanda ake bauta wane ne? Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ana masa menene? Da'a. Don haka waɗannan su ne abubuwan da ya kamata a ce a mu sani. Allah ta'ala ya samu dace. Abu na biyu, aka yi magana akan iqamus sala, tsaye da sallah. Sallan nan tsaida ta aka ce za a yi, ba yin ta ba. Domin akwai bambanci tsakanin yin sallah da kuma tsaye da sallah. Tsaye da sallah a yi ta kamar yadda shari'a ta tsara a yi ta. Amma yin sallah shine duk yadda mutum ya ga dama ya yi kayansa. Za ka yi ta sallah, tsaida ta ake yi, ada'uha, yin ta, bi arkaniha, da rukunanta, wa wajibatiha, da wajibobinta, wal khushu'u fiha, da samun tsoron Allah subhanahu wata'ala a cikin ta. Wannan ita ce sallar da ake buƙata bayi su yi ta don su samu lada a wajen Allah subhanahu wata'ala. Na farko, wannan sallar wajiba ce akan dukkan musulmi. Na biyu, ita ce ta raba tsakanin musulunci da kafurci. Domin idan mutum baya sallah, ba ma a maganar cewa musulmi ne kwata-kwata. Idan yana sallah, to ana ganin sa a da'irar Islama, har sai in ya aikata wani abun da zai zama sallar ma ta rushe ko kuma ta karɓo ba idan yi shirka. Godiya ta tabbata ga Allah wanda wannan sallolin kirgen yatsun mu guda biyar ne aka ce mu yi a wuni, iya sallah guda biyar ne kaɗai. Bayan a farkon shar'anta ta salloli ne guda nawa? Guda 50.
Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tafi da shi sama, aka bashi su, aka ce ya dawo da su wa al'ummarsa su dinga sallah sau 50 a tsakanin dare da wuni. Ba yanzu daga asuba zuwa isha muna sallah guda biyar ba? To a da sallolin da 50 ne za mu yi. Ga dai asuba da muka sani, ga azhar da muka sani, ga lasar da muka sani, ga magariba da muka sani, ga isha'i da muka sani, saura 45 Allah ne san sunayensu, kuma Allah ne san yawan rakawoyinsu. Lala mu ɗauka ko da raka'a ɗaya ake yi sauran 45 ɗin, raka'a nawa kenan? Raka'a 45. Yanzu wannan salloli guda biyar ɗin gaba ɗayansu a su biyar muna raka'a 17 ne. A sallolin nan guda biyar raka'a nawa muke? Raka'a 17. Biyun asuba, ukun ai hudun azahar, hudun lasar, 11 kenan. Ukun magariba nawa? A to, biyun asuba, hudun azahar, hudun la'asar, 11 kenan. A 10 dai, 10 dai. Aha, da nace 11 aka ce eh 11. Hawa jama'a, biyu huɗu huɗu sai ga gare mu. Biyun asuba, hudun azahar, hudun la'asar, 11 kenan. 10, raka 10. Aha, ukun magariba 13, hudun isha 17, 17. Raka nawa? 17 su muke a tsakanin safiya zuwa dare. To da Allah mu ɗauka sauran 45 da aka yafe ba a yi, in aka ce raka ɗaya ma ake musu kenan, in sun karu da wannan raka nawa za mu yi? Idan sun karu da wannan raka nawa za mu yi? Ina tambayin da raka 60 da nawa za mu yi? Eh, ga 45 ga 17. Idan da ce raka ɗaya ne ma za mu yi a sauran. Abin da nake so mu fahimta shine mun samu rangwame daga Allah subhanahu wataala mai yawa akan abin da ya shafi al'amarin sallah. Amma duk da haka mutane suna wasa da sakaci da abin da ya shafi wannan ibada ta sallah. Gaskiya zancen mu na da yawa. A yau dai za mu takaita karatun mu a iya lokacin da lokacin mu ya tashi, ba za mu ƙara ba. Amma sati mai zuwa insha Allah ta'ala za mu sake bayani akan abin da ya shafi sallah da kuma yin ta a aikace ya kamata a yi ta. Ina fata mun fahimta, domin mu yi gyara da kusakurai akan abin da muke yi. Allah ya rahama ga babanmu, malaminmu, Sheikh Usman Isa Taliyawa. Bayan sallah da sati 2, waran da ya dawo za a buɗe karatukan da ake yi a nan na maza na manya a masallaci, sai ce to yau abin da za a yi, za a yi magana akan yaya ake yin sallah. Abin mamaki, wani ya kai shekara 60 a masallacin, wani ya kai shekara 70 a masallacin, wani ya kai shekara 50 a masallacin, da irin mu ƙanana masu ƙananan shekaru. Amma idan yana magana kowa sai ya ji, in ana magana kamar duk dama ba sallah ake yi ba. Ga fa yadda ake sallah jama'a, rukun ka kare zama kaza, sujada ka kare zama kaza. Tsawon zamani ashe mutum akan kuskure yake, ba daidai yake ba a sallar. To don haka ita wannan sallah idan mutum yana yin ta yana nan a da'irar musulunci, idan ya barta ya zama kafiri. Sannan ba ta zama karɓaɓɓiya sai ta zama ta dace da yadda shari'a ta tsara a yi ta. Dole a kiyaye sharruɗanta, rukunanta, wajibobinta da duk abin da ta ƙunsa wanda ke cikinta, a yi su kamar yadda shari'a ta ce haka ake so kuma haka ake yi kafin ta zama sallah, sallah kyakkyawa. Muna magana ne yanzu akan maganar tarbiyya fa. To idan maganar tarbiyya muke yi, muna nufi kenan wannan dalilin da yasa aka kawo shi a littafin nan, domin a matsayin ki na uwa ke kin iya ne. A matsayin ki na uwa ke kin gama iyawa ne, don haka yanzu zaki koya ma 'ya'ya ne. Ya zaki ki koya ma 'ya'yanki wannan sallah su yi ta kamar yadda tsarin shari'a ta tsara a yi? Abin tambaya, shin ita kanta uwar sallan da take yi daidai take yi, ko kuma ta sallan ita ma tukunna akwai matsala? Domin idan akwai matsala, ai wanda bai da abu ba zai ba da shi ba. Faqidu shay'i la yu'tihi, wanda bashi da komai ba zai ba da shi ba. Baki da abu ba za ki bayar ba. To wanda bata iya sallah ba, ta yaya za a yi ta koya wa 'ya'yanta sallah? Maganar tarbiyya ake fa. Idan maganar tarbiyya ake yi, Idan kina sallah, to ƴaƴanki za su yi sallah, kuma irin yadda kike yi, to irin shi ne abin da za su yi. Idan kuskure kike yi, ƴaƴanki ma a sallan su kuskure za su yi, kuma ran da suka haɗu da wanda zai mai kyau, za su ce ba haka mamana take ba. Da haka kenan kai yanzu da kake yin naka shine kuskure, domin mamansa a ganinsa ta iya komai, ba za ta taɓa yin abin da ba daidai ba. Shi yasa dole ki tsaya ki abu mai kyau, domin ɗanki idan ya ga abu daga wajen mamarsa, duk duniya ba kamar ki, ba wanda ya kai masa ke, ba kuma wanda ya iya kamar ki a wajen shi. Don haka na kowa ba mai kyau ba ne, na mamarsa da ya gani shine kyakkyawa. Ashe kenan dole duk abin da zaki, ki tsaya ki yi shi mai kyau, kuma ki yi shi yanda ya dace, kuma kar ki wani abin da ba mai kyau ba, domin ɗanki yana koyan abin da kike yi. Hausawa suka ce barewa ba za ta yi gudu ba, ita ta yi rarrafe. Abin nufi shine abin da kika yi duka shine irin nau'in abin da naki 'ya'yan su ma za su yi 100%, babu canji, babu bambanci. Shi yasa sau da yawa idan kuka ji yara suna ashariya a layi, to wasu daga gida ne suka ji mamarsu idan za ta musu fada, zagin nan shine abin da take gaya musu. Zaka shi yasa shi ma idan ransa ya ɓaci akan wani yaro a layi, to irin kalaman da uwarsa take gaya masa su ne irin abin da zai gaya ma wani, domin ya ɗauka abin da take faɗa haka abin yake, kuma daidai ne a faɗi mutum idan rai ya ɓaci a faɗa mutum irin waɗannan maganganu. Don haka ya zo yana gaya musu ‘'ya'ya a layi irin abin da ya ji mahaifiyarsa take faɗa. Allah ya sauwaƙa. Za ka wannan sallah idan ta yi kyau, to za a duba sauran ayyukan da mutum yake yi ranar kiyama. Idan sallah aka tashi ranar kiyama ba ta yi kyau ba, to ragowan aikin da mutum ya yi ma ba a kallon su gaba ɗaya ma. Dan me? Saboda sallar sa ma ba ta yi ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Farko abin da za a fara yi mutum hisabi da shi a kiyama a ayyukansa menene? Sallah. Idan ta yi kyau za a duba saura. Idan aka duba layin sallah aka ga sallah ba ta da kyau, ba ta yi yanda ake buƙata a shari'a ba, sauran ayyukan bawa ba za a dube su ba. Sauran ayyukan bawa ba za a dube su ba. Da azumin da muka yi, da haji in an yi, da duk wata wahala da ake yi, ba a duba aikin ma balle a ba da sakamakon su. Dalili shine an biyo layin sallah number one, an ga sallah ba ta yi kyawu ba, to don haka an ajiye ta a gefe. Za ka mu yi ƙoƙari mu ga cewa za mu iya sallah ne kyakkyawa idan muna zuwa makaranta, idan muna kallon abin da ake koyar mana kuma ake aiwatar mana a zahiri, a nan ne za mu iya yin abin da ya kamata mai kyau. Amma matuƙar kawai ni musulmi ne, zan tashi raka huɗu ake yi, biyu ake yi, uku ake yi, da haka zan yi su kamar yadda na ga dama, to za a yi ta yi, amma ba dole a karɓa mutum abin da yake yi ba. Allah ta'ala ya sanya ni da ku cikin waɗanda za su dage su koyi abin da ya kamata su koya na ibada, domin su koyar da shi ma 'ya'ya irin abin da ya kamata a tsarin shari'a, domin su koyi ibada mai kyau. Manzo Allah tsira da mutum Allah sabbata a gare shi a Madina ya hau wani waje mai tudu, ya ce sahabbai kowa ya taru da mazansu da matansu, ba lokacin wata sallah ta farilla ba. Ya tashi yayi nafila raka'a biyu, kowa yana gani. Dalilin da yasa yayi wannan, saboda ya nuna musu yadda ake sallah, tare da cewa kullum suna sallah tare da shi, amma ranan ya ware wannan ranar ta musamman dan ya nuna musu yadda ake sallah a aikace. Dan me? Domin su gani, saboda kada a samu kuskure. Bayan ya gama sai ya ce musu: "Sallu kama ra'aytumuni usalli", ku yi sallah taku kamar yadda kuka ga irin wacce na yi sallah. Don me? Saboda an ba mu koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin duka al'amura, har a cikin ibada. Idan tamu ta saba tasa, to aikin da muka zo da shi ya zama sabo, ba za a karɓa mana ba, ba za mu samu ladan wannan aikin ba. Allah ta'ala ya samu dace. Baka da waɗannan takaitattun bayanai za mu takaita. Idan Allah kai mu sati mai zuwa, za mu yi sallah amaliya, sallah a aikace insha Allah. Za mu yi sallah a aikace insha Allah ta'ala. Ya ake farawa, ya ake yi, ina ya kamata mutum ya yi da sauransu, don mu gyara daga kuskure idan akwai. Allah ta'ala tabbatar mana da alheri. A wannan cibiya mai albarka da ɗan buram ya samar mana domin gabatar da ayyuka na addini, to lalle muna buƙatar mu ci gaba da yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya akan wannan alheri. Sannan mu yi musu addu'a na Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alheri a wannan alheri da suka samar wanda yake amfana al'umma da yawa. Sannan daga cikin alheri shine waɗannan littattafai da ke gaba gare ku, wanda ga sunan a hannayenku. Ko.
Kowa ya riƙe nasa a hannu tukuna. Kowa ya riƙe nasa, ku ɗan riƙe. Kowa ya riƙe nasa a hannu. Su dama asali littafan ai an saya ne domin a baku, ba don a karɓa ba. Asali dama haka ne. Ina fatan fahimta. To amma ba ma so ya zama wani ya karɓa kuma ya zama ya yi arewa. Ma'ana kamar aro aka bayar ga wanda yake zuwa kullum, kuma kyauta ce tasa. To amma kar ya zama da kuma mutum ya karɓa shi kenan, dama dalilin zuwa sa ya karɓi littafin ne. Idan ya karɓa kuma, to sun yi bankwana da shi kenan har abada, ba za mu ƙara ganin shi ba. A saurara. Mu dai addu'a sai mu ƙarisa sauran bayanan saboda lokaci. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kan na manta, yau da daddare akwai gagarumar lecture da za a yi a wannan ɗakin taro wa iyaye maza. Don haka ku gaya wa mazajenku, ku gayyato mana mazajenku su zo taron da za a yi mai muhimmanci, wanda za a yi shi akan kimiyya a mahangan musulunci, wanda Farfesa Abdullahi Baffa Garkuwa, tsohon kwamishina da aka sauke cikin satin da ya gabata, shine zai zo ya gabatar da wannan a lecture a wannan waje. Za ka lecture ce mai matuƙar muhimmanci, a gayyato mana iyaye maza domin samun halartar wannan. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A saurara, a yi haƙuri, a saurara muka ce.